Kasuwa ne a gefen kasuwanni. A gefen kasuwannin naku akwai manya-manyan asibitittuka. Shin kuna da wata ƙungiya, wani kwamiti na shiga waɗannan asibitocin kuna kai ziyara? Nan akwai asibitin Kuroda ko asibitin Muhammad Jidda, tsakiyar kasuwanni yake tsilim a Kano. Amma kun san abin mamaki, Kiristoci daga Sabon Gari suna kai masa ziyara Asabar da Lahadi. Kuma su waye a asibitin? Musulmai ne 'yan cikin ku, amma ba kwa tunanin ku kai musu ziyara. Wani anan zai mutu. Amma Kiristoci kaga yadda suke amfani da ƙarshen dama, kuma daga wajen mu suka kwaikwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ji mutum bai da lafiya, sauri yake je dan ta yi mutuwa zai dan yayi ƙoƙari ya ceto shi a ƙarshen rayuwarsa, ya zama ya fusko shi daga hannun shaiɗan. Manzo Allah ya je duba wani Bayahude. Bayahudan fa ba musulmi bane ba. Cikin unguwar Yahudawa, Yahudawa suka taru suka yi cincirundo suna abin mamaki, yau Muhammadu a garinmu, a unguwanmu. Karma a ce yau sarkin Kano ya fita daga cikin Badala ya tafi Sabon Gari duba wani Kirista, ai dole su ga an girmama su ko? To sama da haka Yahudawa duk suka zo kallo. Amma manzo Allah saboda manufa da ya je ya zauna kan ba Yahudan a gaban Yahudawa, duk sun zura ido su ga me za a yi. Bayan manzo Allah ya gama masa gaisuwa da dubiya da komai, sai ce musulunta. Amma yanzu shekarar ka 10 kuna kasuwanci da wani gidoye, baka taɓa tallata masa kalmar shahada ba. Da wata Ungozi baka taɓa tallata mata, amma in happy Christmas ita ta gaishe ka, Valentine Day dan karta ce ba gidaje ne kai ka tura mata, Nuya ka gaishe ta. Kai ai dan boko ne, kai dan zamani ne. Aikin banza, garin banza a farau-faran wofi. A addininka ake so ka nuna izzarka, izzarka. A addininka ne ake so a ga rashin jin kunya da rashin jin nauyi. Amma duk wata fitsara ka zama mai kunya a kanta. A ganka kana yanka kek wai happy birthday, gandariran ƙato da kai. Wata shegantaka da aka yi a wannan shekarar tsokana ce ga musulunci. Wani malami cikin malaman garin nan, shehu daga cikin shehunan ɗariƙa, aka nuno shi kuma wai aka sa a social media wai yana yanka kek. Tun zamanin shedan yana bugi daje fa, yana zaune da matansa kandaloli ga sunan duk irin iyayenmu na daɗin nan, wai kuma yana yanka kek. Kaga yan daɗi arna ne, wai su nuna muku ai shehunnan ku tuntuni suna yi. To sai me? Kuskure suka yi, Allah ya yafe musu, amma wannan ba daidai bane. Magana ta biki na arna aƙida ce, addini ne. In ka kuskura ka shiga, to ka tsallaka layi. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya ɗau gabarar duk abin da za su yi na biki ya ce zai yi, to ya zama ɗan cikin su. Me bambanci? Su ka taɓa ganin suna murna da babbar sallah, ƙaramar sallah? Kai mahaukacin ina ne za ka yi musu happy Christmas? Magana ta arna murnar addininsu, wannan magana ce ta aƙida, magana ce ta addini, ba daidai ba ne. Ba magana wayewa a nan, ba magana wayewa a nan. Duk wanda zai fito da nuna wai shi wayayye ne, zubar da mutuncin kanka kake da zubar da mutuncin al'ummarka. Ka nuna ba ku da daraja, ba ku da kima, kuma ka watsar da addininka, ka watsar da addininka. Ya kamata manya su yi hattara. A ce malamai a Kano ko sarakuna a Kano suna happy Christmas, wannan wace iri asara ce da lalacewa. Al'ummar lalacewar ta ya kai haka. Karanta tarihin sarakunan musulunci a da. Abubakar na uku ake ba da labari. Abubakar na uku sarkin musulmi baya gaisawa da Kirista. Sultan baya gaisawa da Kirista saboda me? Aƙidar alwala wal bara, baya gaisawa da shi. An ce wani babban shugaban kudu ya daho Kirista, daman shi arni yake ce masa kai tsaye, ya ce ɗan arni, shi bai iya turanci ba, da haka yayan Sardauna ne, ya ce Amadu ɗan arni ga har yanzu bai da tuhawi, ya zo da irin burzanin nan da teɓa da abin nan. Ya ce to Allah ya tuha mai, Allah ya tuha mai. Ya ce kahirce mun shi, wai masa turanci shine kahirce mun shi. To kaga wanda aqidar wala wal bara iyayenmu suna da ita da gaske.
Saboda Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da imani da manzo Allah na gaskiya kuma suna ƙawancen ƙauna da makiya Allah ba, ko iyayensu ne ko danginsu ne ko ma wane ne. Amma kawai wai dan ka biya rima ka sha kiɗa, dan a ce maka wayayye, dan a ce maka kaza, ka watsar da addininka, ka watsar da al'adarka. Bahaushe ya ce ala wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya gani gida. الحديث الهادي والثلاثون بعد المئتين، حديثي ندري بيد تلاتين دقيقة، أنا عائشة رضي الله عنها قالت، an karɓo daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ahadan nabiyyu marratan ghanaman, manzon Allah wani lokaci ya taɓa yin hadaya da tumakai. An gane ko? To wannan yana nuna mafi yawan hadayar da annabi yake baya yi da ƙaramar dabba, sai da me? Babbar dabba, shanu ko raƙuma. Amma Aisha ta ce wata rana sau ɗaya annabi ya taɓa yin hadaya da ganaman. Ganam shine tinkiya ko rago, ma'iz bunsuru ko ɗan ko akuya, baƙar sa saniya, ibil raƙumi, taguwa. An gane ko? Ma yi ukhadhu min alhadisi, abin da za mu ciro na fiqhu cikin hadisin. Na farko, jawazu ihda'il ganami ila albayti sharifi, ya halatta ayi hadaya da tumakai zuwa ɗaki mai girma, shine Ka'aba. Wata rana wani alhaji ne zai tafi, kace da Allah ga raguna na da na kiwata guda biyar, je ka yanka min a can ai sadaka. Ana son haka. Da da yake tafiyar a ƙar ake yi, shi yasa tare da dabbobin ake tafiya, ba matsala. In za ka tafi Maka sai ka kaɗa wasu shanu guda 10 haka, wanda zai bada wata ya ce to ni ma haɗa da tawa, wannan ya ce ni ma haɗa da tawa, sai ka ga an tashi garke sai a tafi. To kai a lokaci guda ka samu guzurin tafiya, domin duk mutumin da yake tafiya da shanu ba dai ya je yunwa ba, sai rinka tatsan nono yana me? Yana sha. Da haka har ya isa, su suna cin ciyawa, shi kuma yana tatsan nono yana sha, ba zai rasa abinci ba. In ya gaji da tafiya a ƙar, ya hau ɗaya daga ciki a ta tafiya. To amma yanzu tunda tafiyar ta zama ta jirgi, yana da wahala yanzu a ce ga ragona a tafi min da shi a jirgi. Ban sani ba ko kago yana ɗauka. To amma in haka ne sai a baka kuɗin. Har yanzu dai aikin bai yanke ba. Yanzu a madadin a tafi da dabbar, to sai a tafi da kuɗin ta, in an je sai a siya a can. Da haka in kana da wayo, wani zai je aikin haji, kana da 'yan kuɗi kai ba za ka je ba, ko umara zai je kai ba ka da kuɗi na zuwan, ko kuma wani uzuri ya sa ba za ka je ba, to ba shi kuɗin rago, ka ce in ka je ka sai rago ka yanka mu. Ibada ce mai girma, ana samun lada. Abu na biyu, annal akthara min hadihi sallallahu alaihi wa sallam afdalul hadaya. Mafi yawan hadayar da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ita ce mafificiyar hadayoyi. Wal amwali inda al arab, kuma mafificiyar dukiya a wajen Larabawa, wa hiya al iblu, sune raquma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai zai yi hadaya to yakan yi da first class. First class na hadaya shine raƙumi. An gane ko? Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya je aikin haji, hajjin sa na hajjatul wada, ya tafi da abin hadaya raƙumi 100 shi kadai. Raƙumi 100 shi kadai. Ya zo ya yanka 63 da kansa. Raƙumi 63 mazala ya yanka da kansa. Ya ce da Aliyu ya ƙarasa yanka masa 37. To kaga wannan ya nuna maka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta alkhairi ba kaɗan ba. Raƙumi 100 kuɗinsu ba wasa ba ne ba, kuɗin suna da yawa. الحديث الثاني والثلاثون بعد المئتين، حديثي ندري بيد تلاتين بيو، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يقارى مسيدا، أن النبي صلى الله عليه وسلم، حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم، رأى رجلا، يا قوان متن، يسوق بدنة، ينا جن saniya ko raƙumi, su ne badana. An gane ko? An ce da ita badana asali daga albadanu, badanu shine jiki. To akan ce da babbar dabba badana, sa ko raƙumi ko taguwa ko saniya, saboda girman jikinsu sai a ce da su badanatan. Da haka a larabcin an ce badana ko dai raƙumi ko sa. To amma a nan galibi Raƙumin ake nufi, domin raƙumi gaba yake da saniya. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana jan raƙuminsa, yana kaɗa shi, zai kai shi Makka ya yanka hadaya. Ƙala, sai Annabi ya ce da shi: "Irkabha, hau kayanka." Domin shi mutumin ya ɗauka idan za a kai raƙumi ko sa hadaya Makka ba a hawa. To kuma gashi yana ta tafiya a ƙar, yana shan wahala. Annabi ya gan shi ya galafaita kuma yana tura raƙumi. To shine sai manzo Allah ya ce da shi: "Hau mana." Ƙala, sai ce: "Innaha badana", ai raƙumin hadaya ne, ai innaha badanatul hadi, raƙumin hadaya ne fa. Ƙala, sai Annabi ya sake cewa da shi: "Irkabha, kai dai hau." An gane ko? Abu Huraira ya ce: "Fara'aituhu rakibaha yusayirun nabiyya." A ƙarshe dai na ga ya hau har suna tafiya da Annabi kan kan kan. Wannan yana nuna maka cewa sahabbai sukan yi tafiya da Annabi mai kan kan kan. Wannan kuma yana nuna tawabu'un Annabi, kuma yana nuna yin hakan ba laifi ba ne. Ka yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da mahaifinka ba laifi ba ne ba. Ka bar shi kuma ya wuce gaba kana baya ba laifi ba ne ba. Ya baka kuma ka wuce gaba yana baya ba laifi ba ne ba. Domin manzo Allah shi yafi kowa girma, shi yafi kowa haƙƙin a girmama. Amma duk wannan halin da na faɗa, yakan yi tafiya da sahabbai, wani lokaci ya ce su wuce gaba shi yana baya, wani lokaci ya wuce gaba su suna baya, wani lokaci ai tafiya kan kan kan, kafaɗa da kafaɗa. An gane ko? To da haka dai Abu Huraira ce: "Fara'aituhu", sai na gan shi shi mutumin, rakibaha, ya hau taguwar, yusayirun nabiyya, suna tafiya da Annabi kan kan kan, ma'ana daidai da daidai, kafaɗa da kafaɗa, ba wanda ya wuce wani. Wa fi lafzin, a wani lafazin, qala fi thaniyati aw thalithati, Annabi sai da ya ce masa a karo na biyu ko na uku, don da ya ce masa hau, ya ce a'a, hau, a'a. To a na biyun ko na ukun sai da Annabi ya ce da shi: "Irkab hawailan, kai hau bi gidaje," misali. An gane ko? Domin kalmar wailu ma'anarta shine halak, taɓewa. Kamar kalmar waihu ita kuma tana nufin tausayawa. To amma Larabawa duk suna faɗarta ba suna nufin haƙiƙanin lafazin ba. Kamar a Hausa ne ka ce wa mutum ɗan asaraki, ba kana nufin zagi ba, wata kalma ce da iyaye suna faɗa wa yara ko makamancin haka. Kamar kalmar da mun sha faɗa a Kano, ka ce shege, ba dole yana nufin ka sheganta shi kana nufin bayi da uba ba. A'a, wani lokaci shege yabo ne, ko ba haka ba? Musamman a Kano dai, lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi yake alƙalin alƙalai, an taɓa kai masa ƙara. Wani ya kai ƙara, ce wani ne ya ce masa shege. Sai ce to a bincika wanda ya ce maka shegen nan ba Kano na? Ya ce in ba Kano na ba zagin ka ya ba, yaban ka ya. Saboda shi Malam Abubakar Gumi kun san ya zauna a Kano, ya yi SAS, da haka ya san al'adar mutanen Kano. Ya ce to in ba Kano ne ya ce maka shege, ba zagi ba ne, su yabo ne a wajensu. Shegen yaron nan, shegiyar yarinyan nan, shegiyar motar nan, kai har shegen malamin nan. Suna nufin wai ƙwararre wanda ya iya. To amma kaga in a Sakkwata ne aka ce shege, to mara uba ne. To a nan ne sai a rigima, daidan wani karkataccen wani kenan. Allah ɗaya gari ban ba. Ma yi ukhadhu min alhadisi, abin da za mu ciro a haka ne, irkabha wailak aw waiha ko na'am. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za a ciro na fiqhu cikin wannan hadisi. Na farko, ta'zimul arabi lil hadi, Larabawa suna girmama dabbar hadaya. Kaga har a musulunci wannan mutumin yana ganin girman dabbar hadaya, yana jin nauyin ya hau kanta. Wa tiramuhu fi qulubihi bihim, kuma dabbar hadaya tana da alfarma a zukatansu. Thumma jaa al-islamu, sannan duk da haka baya musulunci ya zo, fazada min ihtiramihi, ya ƙara musu haka. Da haka ba duk abin da musulunci ba ne ya tadda Larabawa suna yi ya soke. Akwai abubuwan da aka same su suna yi masu kyau ne, sai aka tabbatar da su, kamar jarumtaka, kamar kyauta, an gane ko, kamar girmama baƙo. Wannan duk an same su suna da irin wannan. To duk musulunci sai ya daɗa ƙarfafa su akan haka. Abu na biyu, jawazu rukubihi wa halabihi ma alhajati ila zalika bima la yadurruhu. Ya halatta ka hau dabbar hadaya ko ka tatsi nonanta inda buƙata, amma da sanadiyar kar hakan ya zama ta cutar da ita. Wa hadha a'dalul madhahibi, wannan shine mafi daidaiton mazhabobi. Wa fihi tajtami'ul adilla, kuma da shine duk dalilai za su tattara su yi aiki bai ɗaya. Abu na uku, inna ma qayyadnahu bil hajati wa adami darari, abin da yasa muka togace waccan magana da cewa In ya zama da buƙata kuma ba za a cutu ba, lima rawa Muslimun an Jabirin, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito ne daga Jabir, kala yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa game da dabbar hadaya: irkabha bil ma'rufi.